Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan mai ɗimbin masoya, shirin Matasa a 360. Tare da ni Hafsat Usman. Shiri ne na musamman wanda aka tanadar don tabbatar da cewa an dama da matasa. Shirin kuma yana kula da ɓangarori da dama na rayuwar matasa, kama daga matsalolin da suke fuskanta, nasarorin da suke samu da kuma rawar da suke takawa don tabbatar da ci gaban al'umma. Shirin bai tsaya a nan ba, don muna alfahari da nasarori da kuma ci gaban da matasa ke samu a ɓangare daban-daban na rayuwarmu. A shirin namu na yau za mu tattauna ne akan abokantaka da kuma ƙawance, mahimmancinsu da kuma tasirin da suke da shi a rayuwar matasa. Amma kamun mu je ga tattaunawa, muna tafe da guzurinmu kamar kullum. Don haka masu kallo, a gyara zama a sha kallo lafiya.
Abin da na fahimta a abota shine kyakkyawan mu'amala tsakaninka da wani wanda kake ganin ka fi kusa da shi ko kuma taku ta zo ɗaya da shi. Kamar misali, kamar ni da wannan abokin nawa, abokina ne kuma aminina ne wanda mun taso ne tare tsawon lokaci, wanda mu kan ba za mu iya faɗar daga lokacin da abotanmu ta fara ba har izuwa yanzu. Duk wani abu da na yi mara kyau zai bani shawara a kansa, ni ma kuma zan ba shi shawara a kaina. Hakan ne ma ya kawo mu har wannan matakin da muka zo yanzu. Duk haka zaman da ake, ba unguwarmu muke, mun bar unguwarmu mun taho wata unguwar business, wanda da ba dan da abota ba da kyakkyawar fahimta da ba za mu kawo haka ba.
Tasirin abota shine ka ɗau mutum amana, shi ma ya ɗauke ka amana. Ku zaman tare, duk wani abu da kake ganin zai cuce shi, duk wani abu da kake gani zai cuce shi, ka gaya mai cewa wannan abun zai mai illa, ko kuma ka gaya mai gaskiya abu dai. Ina ganin shine gaskiya, shine tasirin abota. Ka gaya mutum gaskiya shine in kuna tare da shi.
Mutum yakan sami kyakkyawar alaƙa da abokansa ne ta hanyar tattaunawar farin ciki, wasannin motsa jiki, karatu, ayyukan taimakon jama'a da dai sauransu. Kamar yadda aboki yakan amfana da wasu siffofi masu kyau na abokansa da suka haɗa da ƙarfinsu na ƙirƙire-ƙirƙire, ilimi da masaniya, haka su ma suke amfana da shi ta hanyoyi daban-daban.
Aboki shine wanda za ku shawara da shi, ku dinga zama tare, kuna zuwa makaranta tare.
Abota yana da mahimmanci saboda in kun shaƙu da mutum, yana iya ɗaukan ka kamar ya zama da kai uwa a gare sa. Abota kuma abota yana sa kai wanda ka zauna da shi mutumin nan zai iya ɗaukan ka duk inda ya ga dama, zai iya kai ka ku zauna. Kuma addini yana da kyau ku zauna da abokinka sosai daga sosai.
Abota abu ne mai muhimmanci ga kowanne ɗan adam. So ita abota wani yanayi ne da zai kasance ka duba halayya tsakaninka da wani wanda ya kasancewa ɗabi'unsa kyawawa ne, ya zo daidai da abin da kake so ya zamto cewa ku rinka fuskantar juna shi. Saboda ta wannan hanyar abotan ne zai kasance cewa idan kai wani abu da ba daidai ba, zai ɗago ka, zai gyara ma, ko kuma idan ya kasance kai abu mai kyau, zai ƙara ma ƙwarin gwiwa. So abota a nan shi abu ne wanda yake mai mahimmanci ta zamantakewa, wanda abu ne wanda yake cewa addinin Musulunci ya nusar da mu muhimmancin abota. Saboda ta sanadiyar abota ne zai kasance cewa duk wani wasu ɗabi'u naka ka kasance cewa wanda za ka abota da shi mutum ne nagari. Saboda idan ka je ka samu mutumin banza, to kai ma ko da ba ka yin irin wannan ɗabi'un da yake, haka za a rinka maka. To don haka a nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa a fahimci muhimmancin abota. Kamar ni yanzu misali, ina da wani aboki, dan ni saboda tsabagen ma ƙaunarsa da nake da kuma irin abubuwa da yake min masu muhimmanci, har ya ma wuce ma abota tsakani da shi. Abokina ne Alhaji Ashiru Gambo. Dan ni a tunanina ma ya ma wuce aboki, ya zama ma namimi kamar yadda ake cewa. To shine wasu daga cikin ɗan abubuwan da na faɗa kenan abota.
A taƙaice dai, ta hanyar wannan abota tasu za su iya amfana da juna. Bugu da ƙari, ta haka zai iya amfanar da su ta ilimi da masaniyarsa, kyawawan halaye da tunace-tunacensa masu amfani. Sannan kuma ta hakan kuma zai dinga jin ƙimar rayuwarsa da kuma yarda da kai. Don kuwa ta hanyar wannan alaƙa tasa da sauran mutane zai iya fahimtar yanayinsa da kuma ƙarfinsa na mu'amala da kuma irin tasirantuwan da zai yi da su.
To gaskiya abota tana da mahimmanci a wannan magana ce musulunci.
Kai a kuma mai abota tana da muhimmanci. Kuma a gaskiya idan ka riƙe abokananka da amana, suka riƙe ka da wannan amana, to za ka ƙaru da su. Kamar harkar makaranta ma haka, idan ka samu abokanai masu kirki na gari, to za su dinga baka shawara a ɓangaren karatunka har ta nan har Allah ya taimaka ma. Sannan kuma ta wani ɓangaren ma, idan har Allah ya sa kana da abokanai na gari, wani sa'in ma idan wani abu ya same ka, ba fata ake ba, Allah ko Ubangiji ya kiyaye, to kafin ƴan uwanka su taimaka maka, abokananka za su yi ƙoƙari su taimaka maka. To kaga a nan ma abota ta yi wannan muhimmanci sosai. Sannan kuma gaskiya idan mutum bai kula ba, ya samu abokanai ya haka dai wanda dai halaye ba mai kyau ba ne ba, to gaskiya zai ko kasance ne su ma abin da kake yi suke yi, shi ma kai za ka yi. To gaskiya abota a taƙaice dai gaskiya tana da muhimmanci a koda yaushe, kuma gaskiya abokanai suna da wannan matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kamar ni haka ina da wani ma aboki haka, yanzu ma na gaya miki abin da ya kasance idan ma in zan bar gari ma haka, wani sa'in muna tafiya da shi daga nan har za mu je har gurin dangi na haka, shi ma kuma har garin su wani sa'in zan je. To kin ga me ya ja wannan abokantaka da kuma zaman lafiya a musulunci. To gaskiya a taƙaice dai wannan shine wannan kalar abota.
So gaskiya abotaka tana da mahimmanci, musamman idan kana zaune da 'yan uwa musulmai. Za ka iya mu'amalarka da komai da su, kamun wani ɗan uwanka ya zo ya yi maka, abokinka ya yi maka. Saboda a gaskiya ƙawa tana da mahimmanci sosai. Idan ka zauna da ƙawa za ta baka shawara na gari, amma ga ƙawar ta gari za ta inga baka shawara akan mahimmancin al'amuran karatunka, tarbiyya, abin da dai sauransu. Za ka dinga mu'amala da ƙawa ta gari. Idan ka mu'amala da ƙawa ta gari, to kai ma za ka zama nagari. So saboda idan kana mu'amala da ƙawa ba ta gari ba, gaskiya za ka zama kai ma ba nagari ba. Saboda muna da ƙawaye nagari da ba nagari ba, to nagarin ya fi muhimmanci a ciki. Amma gaskiya zama da ƙawa yana da muhimmanci saboda kafin iyayenka su yi maka abu, ƙawarka ta yi maka ko a makaranta.
Abota ko ƙawance na da muhimmanci ga matasa. Suna samun abokanan wasa, shawara da ɗebe wa junansu kewa. Suna bai wa junansu shawara da kuma tattauna matsalolin da suka shafe su. Amana da gaskiya na cikin ɗabi'un da ake dubawa wajen kulla abota. Yana da kyau mutum ya samu abokin da zai iya riƙewa amana komai wuya komai daɗi, wanda zai fahimci halin da yake ciki.
Da farko shi tasirin abota yana da yawa sosai. Shi tasirin abota, akwai aboki wanda shi amininka ne, wanda zai dinga gaya ma gaskiya akan wasu abubuwa marasa kyau da kake yi. Kaga nan ma an sami tasiri daga cikin lamuran zamanku da shi. Duk abin da ka ga za ka yi mara kyau, zai fito ya gaya ma shin wannan ba shi da kyau, ya fito ya gaya ma gaskiyar lamari ga yanda yake, ya gaya ma gaskiya. Gaskiya shawarar da zan ba wa matasa, musamman ma irin matasan mu na yanzu, su san waye wanne irin aboki za su yi a yanayin rayuwarsu. Saboda abokanai kala kala ne. Akwai aboki na banza, akwai aboki na kirki. To mutum sai ka zauna da shi za ka san menene ɗabi'arsa. Yauwa, sai su duba su ga wane irin aboki ya kamata su yi a makaranta ne ko kuma a gida ne ko a waje, ba inda babu lalatacce.
Abokinka na nuna ko kai waye, zama da maɗaukin kanwa ke kawo farin kai. Tafiya da abokanai na gari na tasiri a rayuwar matashi wajen kasantuwar shi mutum na gari. Matasa kan zaɓi abokanansu ne wani lokacin in halinsu ya zo ɗaya. Mafi yawancin lokutan kuma zaman tare ke sa halayensu su zama iri ɗaya. Nuna min abokinka in faɗa maka halinka.
Da fatan abin da aka kalla ya nishaɗantar kuma ya ilmantar da masu kallon mu. Amma kamun mu ɗora akan shirin namu, za mu je ɗan takaitaccen hutu. Muna dawowa kuma za mu sada ku da manyan baƙinmu na wannan mako. Ku kasance tare da mu. Barkanmu da dawowa cikin shirin Matasa a 360. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙinmu, wato Malam
Abubakar Habib Ibrahim aka Top G.
Da kuma Malama Barkanku da zuwa filin matasa at 360.
Hafsat Sagir Garba.
Yawa, barka ki dai.
To za mu fara da Malam Abubakar game da maudu'inmu na wannan mako, wato ƙawance ko kuma in ce abokanai da ƙawaye. Suna da mahimmancin tasiri a rayuwar matasanmu. Ko za ka mana bayani shin menene ma ma'anar abokantaka ko kuma ƙawance?
Haka. Idan muka dubi kalmar abokantaka, za mu ga cewa wata alaƙa ce da take ƙullatuwa tsakanin mutane guda biyu a bisa kyakkyawan niyya, wanda sai halin mutum da mutum ya zo sannan za a samu wannan abokantakar. Ko tsakanin namiji da namiji ɗan uwansa ko mace da mace 'yar uwarta. Saɓanin a yanzu wanda gaskiya ba haka abin yake ba. Wannan shine abokantaka.
Gashi a ɗan takaitaccen lokaci ka mana bayani akan abokanai da kuma ƙawaye. To Malama Hafsat, gashi yayi bayani, ko za ki iya mana ƙara mana haske akan mahimmancin abokanai da kuma ƙawaye a tsakanin matasa?
Gaskiya abokanai suna da mahimmanci sosai, saboda abokanai su ne wanda za su baka shawara ta gari, su ne za su zama second home ɗinka, su ne za ka je in ranka a ɓace yake za su gaya maka nasiha, wani zubin za su baka shawara, wani zubin za su taimake ka in lokacin taimako ya zo.
Ƙwarai da gaske. To game da ƙawaye fa?
Haka ƙawayen ma za ku zauna.
Ko za a samu bambanci tsakanin abokantaka na maza da kuma na mata?
Eh, kamar idan mace da namiji ne, ba komai mace za ta iya gaya wa namiji ba, kamar 'yar uwarta mace.
Ƙwarai da gaske.
An ce
Ciwon ya mace.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Ƙwarai da gaske. To Malam Abubakar, ganin cewa abokanai da kuma ƙawaye suna da tasiri matuƙa a rayuwar matasa. Ko kana ganin irin wannan mu'amala ta kullum da kullum ana iya samun matsaloli a irin wannan abu da ake yi kamar zamantakewa na kullum da kullum?
Eh to gaskiya akwai matsaloli da dama tsakanin irin wannan mu'amalar. Mu'amalar shine kamar yadda na faɗa a baya, idan halinka bai zo ɗaya da mutum ba, abokantaka ba za ta taɓa iya yiwuwa ba. Misali yanzu ina tare da abokina sai halinsa ya canza, to gaskiya abokantakar nan za ta iya tsayuwa muddin idan halin na bai biye masa ba. Wannan wanda babban matsala ne, wanda kuma tabbas yana faruwa. Wani lokacin iyaye suna gani ba su iya ɗaukan matakin abin ba, wani lokacin kuma ma iyaye ba su sani ba. Hakan yana iya faruwa sanadiyar ko sakaci zan iya cewa na iyaye ko kuma rashin sa ido. To wayannan matsaloli gaskiya suna iya afkuwa ta kowane irin ɓangare.
To kamar idan muka yanayi da yanayin zamantakewar mu na yau da kullum, zaka ga matashi in ya samu kanshi a wani hali, musamman ma hali mara kyau, idan ka tuntuɓe shi, abu da farko da zai iya gaya maka shine ai ya samu wannan hali daga abokanan shi ko kuma irin sa'o'in shi da suke harka tare da su.
Haka.
Ko shin me yasa kake ganin hakan take faruwa?
Hakan yana faruwa ne kamar yadda na faɗa ɗin cewa dai shi aboki kullum idan hali ya zo ɗaya da mutum, ko ma bai zo ɗaya ba, idan har abokinka ne dama sai halin ma ya zo ɗaya sannan za ku yi abokantaka. Misali yanzu idan abokina yana yin abu mara kyau, ɗabi'a mara kyau, wanda na ga ina ganin kamar burgewa ce, to dole zan yi ƙoƙarin kwaikwayonsa, wanda wannan kwaikwayon nasa shi ma zai haifar da cewa zan koya wa wani abokin na.
Ƙwarai da gaske.
Misali yanzu idan muka duba rayuwarmu na matasa, majority matasa za ki ga harka ta shaye-shaye da wasu harka na daba-daba haka ya yi yawa. Kuma alhamdulillahi gashi za ki ga daidai gwargwado makarantu sun yawaita, komai ya yawaita.
Gashi kuma kafofin yaɗa labarai ana bayani akan ƙwarai.
Akwai su ana bayani akan irin wannan illolin na shaye-shaye da abubuwa.
Ƙwarai.
Amma mutum zai ga burgewa ne, abokina yana abu kaza burgewa ne, ya yi shiga iri kaza, ya ɗau sigari yana sha burgewa ne. To irin wayannan abubuwan su kuma iyaye ba sa duba cewa wani aboki ne ya dace da ɗansu ya bi har da zai koyi wata kyakkyawar abu da zai amfana da shi. Wannan shine abubuwan da suke iya faruwa yanzu.
To Malama Hafsa, ganin irin mahimmancin da ƙawa take da shi ko kuma aboki yake da shi a rayuwar abokin shi ko kuma in ce a rayuwar matasa gaba ɗaya, kina ganin akwai hanyoyin da matashi ko matashiya za su iya bi wajen ganin sun zaɓi abokanai ko kuma ƙawa ta gari?
Eh, da kwai hanyoyi ma da dama wacce mutum zai zaɓi abokin shi. Farko ya fara duba daga ina wannan abokin yake, ya gidansu yake, ya mutuncin gidansu yake.
Ƙwarai.
Ba za ka zo gidan ƙawa ba ka ga tana wa mamanta rashin kunya kuma ka zaɓe ta a ƙawarka.
Ƙwarai da gaske.
Ba yadda za a yi ka ce wannan. Kuma idan ka zo makaranta shine ma wajen da za ka gane. Da kwai lokacin da ni na fara zuwa secondary school, rana ta farko na haɗu da wannan crew ɗin suna cewa kansu TMU, Trouble Makers Union. Ban san da haka muka zauna muna hira haka muka saba.
A. Mm.
Rana ta biyu muna cin tuwo ana mass period.
Mm.
Sai da aka ba mu 2 weeks suspension. Kin ga ban ma san rana biyu a makaranta saboda samun ƙawaye.
Rana na biyu kenan a makaranta. Ƙwarai. Ƙwarai.
To ƙawa za ta iya jan ka ka shiga tashin hankali da baka taɓa shiga ba. So dole sai ka duba ka gani.
Ƙwarai da gaske.
Da kwai kuma waƴansu ƙawayen da za a zo ai za ka ringa ganin su da kuɗi yana baka sha'awa.
Ƙwarai da gaske.
To ina suke samun kuɗin? Kuma ka je gidansu ka ga ba haka gidansu yake ba.
Ƙwarai.
Wannan abin dubawa ne, in ka ga ƙawa tana da wannan behaviors ɗin, dole ka ce gaskiya ya kamata na ja baya da ita har ku rabu lafiya.
Amma kuma kin ga irin wannan, kin ga bai miki ba kuma za ki ja da baya. Amma ba kowa ba ne yake da irin wannan fahimta ya gane cewa wannan abin da nake ciki ko kuma mutanen da nake tare da su ba na kirki ba ne. Ko shin akwai hanyoyin da matasa za su iya bi wajen tantance mai kyau da mara kyau?
Eh, da kwai. Amma kuma wannan hanyar da matashi zai bi shine na sama da shi.
Ƙwarai.
Kamar in a gida ne, iyayenka za su zo su kirawo ka, kuma ba wai iyaye su zo su ce wance abin da yake ba shi da kyau ba, ba zai yiwu ba saboda kana ganin that is right.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai.
Dole zai zo a ce gaskiya mama ina ganin ke kin kaza kaza ya faru, ko kuma a ɗauko mai example da abin
Haka yake.
Mm.
da ya faru, ko wani ina yaro kaza ya faru, ko yau a office kaza ya faru, irin da ya san abin
Ƙwarai. Ka mishi misali da ƙwarai.
Ko kuma a ce ka ga abu na gaba kenan, ka yi koyi daga
da ya gani.
Da na gaba da kai.
Na
na gaba da kai kenan.
Ƙwarai da gaske.
gaba da kai. In kuma a makarantu ne, da kwai guidance and counseling. Kafin su zo su ringa cewa abin da kuke ba kyau, wannan shi ke lalata wani, to a'a, a kirawo ku gabaki ɗaya a yi muku nasiha, sai a zo a ɗauki mutum ɗaya bayan ɗaya ana gaskiya ka daina kaza kaza.
Mm. Mm. Mm.
Ba wai a ɗauki mutum ɗaya ba a ce mishi wa'yancan su suke lalata ka, ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuka fito zuwa kai ka gaya musu ka ce ai an ce su suke lalata ka.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Gashi Malama Hafsat ta yi bayani.
Mm.
Gashi kuma ta ce akwai rawar da iyaye da kuma manya ya kamata su taka. Ko za ka ƙara mana haske akan yadda matasa iyaye za su bi wajen kirawo 'ya'yansu ga irin ƙawayen da suke mu'amala da su?
Tabbas. Abin da zan ce a nan shine iyaye suna iya ƙoƙarin su, ba wai ba sa yi ba, amma ya kamata su ƙara. Ya kamata su dinga zuba ido sosai akan irin abokanan da 'ya'yansu suke ta'ammali da shi.
Ƙwarai.
Wato duba ga yanayin da muka shiga, kowa ta cikinsa yake.
Ƙwarai.
Kowa. Mahaifi ya fita ba zai dawo gida ba sai dare. Haka ita ma uwa wani lokacin tana aiki za ta iya fita ɗin. Idan muka duba abokantakan nan, ba wai ana magana iya maza ga maza ba ne kawai. Hatta mata da ake bari a cikin gida ai suna da ƙawayen nasu ko? To uwa za ta iya fita, za ta bar ƙawarta. Kamar yadda nake magana, za a ga abu ne burgewa, abokina yana abu ko shiga ko ya sa kaya ni ya burge ni kawai.
Ƙwarai.
Ko ya riƙe waya ya burge ni, ko ya yi wani abu irin kaza kaza, ko an je fili ya yi magana ta daba, ya zara wuƙa zai yi wannan kaza, ya tsoratar da shi, to ya burge ni, ma zan koya gaba zan yi abin.
Mm.
To yayin da suka fita, ya kamata su samu masu saka musu ido
A yara, akan harkokin yaransu.
akan yaransu, ba wai su rabu da 'ya'yan haka a cikin gida ba, musamman ma su kansu mata da ake bari. Sabida yanzu matan namu su ma ki ga yawanci shaye-shayen nasu yayi yawa, har sun fi mazan ɗiba.
Ƙwarai.
Uwa za ta dawo daga aiki, za ta zo ta tarar da 'yarta ta fiye bacci. Shin ta san me yasa 'yarta take wannan baccin? Tambayar da za ta fara mata kenan, kin fiye bacci, to me yake sa baccin nan? Amma ki ga 'ya'yanmu yanzu, ko in ce ƙannenmu, sun fiye baccin rana, majority sun fiye bacci sakakaka, ba wani abu, always slow, komai nasu ba wani abin nan. Amma ba za a zo a tambaye su menene ba.
Ba kuzari. Ƙwarai. Mm.
Sai ka fita waje ka samu hira yana tashi irin haka, sai ka ji an ce wacce tana shaye-shaye, ko irin samarin da suke ba su, sai ka ji ana cewa ni na kaiwa wacce kaza.
Mm. Mm.
Kin ga ko ta nan sakaci ne babba.
Amma ke kina ganin aiki ai tana karatu, in na dawo tana gida tana bacci, to barakar da take fa. Sannan kuma akwai wani abu da ake kira wai abokantaka tsakanin mace da namiji, shi ma wannan sai an lura da shi sosai, saboda wannan shi yake ɓatawa ma ya fi kowanne muni. Za a ga cewa ni makoci ne ko wani abu haka, zan zo wai in yi abokantaka da yar makociya ko wani something like that haka.
Ana ganin kuma wayewa ne.
Ana ganin Wai wayewa ne ko ba wani abu, ai na san shi. To wannan kwata-kwata ba wani maganar sanayya. Iyaye ya kamata su dakatar da wannan, su dinga sa ido sosai, saboda ta nan ma komai zai iya faruwa, za a iya lalata tarbiyya.
Ƙwarai da gaske. So a gaka a matsayinka na matashi wanda yake tashi, shin ko kana da wani abokin da ya taɓa yi yake da tasiri a rayuwarka?
Eh to, gaskiya ina da abokanan da suke da tasiri a rayuwata sosai, tun daga harka ta, tun daga yarinta primary school up to level ɗin da nake yanzu. Idan na duba lokacin da ina yarinta, ina da abokanai kamar su Abubakar Suleiman haka wanda muka taso, su Auwalu Halilu, su abin nan suna da yawa birjik, ga su Mr. Muhammad Aliyu Hafiz. Yanzu muna zaune yanzu a age ɗinmu da muka taso na girman mu, muna zaune wancan duk da wasu na rabu da su, wasu kuma muna tare da su, wanda muke tare da su yanzu a taken mu irin su Abubakar ɗin still dai. Idan muna zaune za ki ga cewa kullum a harka ta karuwa muke, ba za mu taɓa tsaya mu yi wani harka da wai ba ta karuwa ba. Misali yanzu muna boko, muna karatun boko haka, zan ga me ka iya, tunda majority ɗin engineering muke karanta. Me kake karanta, me ka iya, me na iya, za ka zo ka koya mun.
A ƙaru da juna.
Za a ƙaru da wancan. Shi kuma ya iya kwamfuta, to me na iya, me ya iya, tunda ni ma ina harkar editing haka, na san kwamfuta, zan zo in zauna, idan gyara ya same shi zan zo in sa ido in ga ya yake yi, domin ya karar da ni abin da ban sani ba.
Duk dai kuna haɗa ƙarfi da ƙarfe don cimma burinku.
Muna yi. Eh, mu cimma burin.
Ƙwarai da gaske. To Malama Hafsa, wace ƙawa ce ta fi tasiri a rayuwarki?
Gaskiya ina da ƙawaye, kuma idan na ce zan faɗi sunansu ba zan iya ba. Amma akwai wannan, ita ce 'yar uwata kuma ƙawata ce, kuma tun da muka tashi tare muka tashi har ila yau. Sunanta Salima Tafi da Mini. Ita 'yar uwata ce amma dai ƙawata ce, ko me muka yi ko laifi ta yi, ni ma na yi irin laifin ko ban yi ba, zan amsa in ce eh, saboda amincin da ke tsakanina da
To a gurguje daga ƙarshe, wani shawara zaki ba wa matasa masu kallon mu da kuma al'umma gabaki ɗaya?
To shawarar da zan ba su shine a ci gaba da addu'a, kuma iyayenmu su ma su taya mu da addu'a, Allah ya kare mu, saboda wannan shine muke kan siratsi na rayuwarmu, shine lokacin da muka fara. To muna buƙatar addu'ar iyaye da mu kanmu mu taimaki kanmu. Shine shawarar da zan ba wa matasa.
To Malam Abubakar, a gurguje shawarar da zaka ba wa matasa da masu kallon mu gabaki ɗaya.
A ni shawarar da zan ba su guda ɗaya shine kawai mutum ya tashi ya nemi na kansa. Idan baka nemi na kanka ba, ko a cikin gidanku ba ka da wani amfani kwata-kwata, kawai za ka zama koma baya, musamman ma in baka karar da iyayenka ga komai sai jawo musu matsaloli na rayuwa. Misali ka je ka fada da kanka a cikin hali na wani daba ko wani shaye-shaye, ka je kana sa a kama ka a yi wani abu wanda gaba ɗaya dai harkar kana janyo musu matsala, to wallahi wallahi tallahi ba ka da wani amfani a wajensu. Ka tashi ka nema, ka ga wannan dan uwanka ya riƙe wayar 60,000, ka ce kai ko ta yaya sai ka riƙe. Ka je ka nemi na kanka. Mu ma neman na kanmu shi ya kawo mu ga irin wannan yanayi yanzu da muke ciki.
To ƙwarai da gaske. Mun gode da gudunmuwar da kuka ba filin matasa a 360, da fatan kuma idan muka sake neman ku za ku amsa gayyatar mu.
Eh, za mu amsa, masha Allah.
To mun gode. Masu kallon mu, kun ji yadda hirar tamu ta kasance da manyan bakin mu na wannan mako. Da fatan matasa, iyaye da ma al'umma baki ɗaya za su yi amfani da shawarwarin da suka bayar wajen taimakawa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. A daidai wannan gabar kuma za mu karkare shirin namu na wannan mako. A madadin shirin matasa a 360 da kuma manyan bakinmu na wannan mako, ni Hafsat Usman da na gabatar da shirin nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, mu haɗu a mako na gaba.